بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da tafsirin da muke yi na Suratul Hamd, Suratul Fatiha. Jiya mun kwana inda muka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau kuma za mu shiga Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim, mun riga mun karanta tafsirinsa a ƙarƙashin bismillah, saboda Ar-Rahmanir Rahim yana nan a cikin bismillah kamar yadda yake cikin Fatiha, saboda haka ba buƙatar maimaitawa. Ar-Rahmanir Rahim, waɗannan sifofi masu girma na Allah subhanahu wa ta'ala ana maimaita su cikin suran Fatiha, ana maimaita su a cikin sallah sau da yawa. Maimaita waɗannan sifofi guda biyu a cikin sallah, wato bisa haƙiƙa darasi ne mai girma ga dukkan jama'a ta al'umma, dukkan mutane wanda suke tafiya bisa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma suke sha'awa ko kuma suke ƙaunan su sami takhalluq bi akhlaqillah subhanahu wa ta'ala. Duk wata al'umma wanda take fafutuka, wanda take ƙoƙari, take faman ta zanto ta sami ɗabi'un ƙwarai, ɗabi'u na kamala. To saboda haka wannan wato sifofi guda biyu na Ar-Rahmanir Rahim suna da tasiri mai girma. Innahu darsun yub'idu al-bashariyya an tilka al-halat allati shahidaha tarikh ar-riqi fi zill al-qayasirati wal akasirati wal fara'ina. Shi wannan ƙoƙari, wannan darasi wanda Ar-Rahmanir Rahim yake koya mutane, saboda kullum suna maimaitawa a cikin sallah, wannan darasi yana nesanta albashariya, ɗan adam baki ɗaya, daga irin waɗancan yanayi, irin wancan yanayi wanda a zamani, a tarihi, a zamanin da, wato al'umman ɗan adam ta yi fama da su. Alal misali, al'umman ɗan adam ta yi fama da bauta, arrik, a ƙarƙashin alƙayasira. Alƙayasira su ne ana cewa, ana shugabannin Rum da Farisa da kuma Masar, Fara'ina, shugabannin Masar, Fir'auna, jam'insa Fara'ina. Akasira kuma Kisra, shugaban Rum na zamanin da, Caesar ake cewa da Turanci. Sannan kuma sai Kosro, wanda shi Kosro shine shugaban Farisa. Waɗannan ana misaltawa da su saboda su masu mulki ne na kama karya. Duk wani mulki na kama karya ana misalta shi da fir'aunanci. Bauta tana ƙarƙashin mulki na kama karya a inda ɗan adam bai sami rayuwa ƙarƙashin adalci ba. Babu adala ijtima'iyya, babu adala kowace iri, babu adalci na zaman tare, babu adalci na haƙoƙi, babu komai. To a wannan lokaci ake yin bauta, ake tsananta bauta. Addinin Musulunci ya yi magana kan bauta, ayoyin Ƙur'ani da yawa sun zo, hadisai sun zo. Musulunci ya yadda akwai bayi, amma ya yi maganan cewa ‘yantar da bayi, ya ba da hanyoyi na ‘yantar da bayi, hanyoyi da yawa, domin ba ƙaunar bauta ɗin yake yi ba. Wannan za mu zo in Allah ya kai mu, in Allah ya yarda, a cikin wannan tafsiri a lokacin da batun bauta ya zo, insha Allah za a yi bahasi a kansa. Ala ayyi hal, al'umman ɗan adam, Ar-Rahmanur Rahim da take maimaitawa yana ba ta darasi na samun hurriya. Al-Qur'anu yurakkizu ala alaqatir rahmati war rafati baina rabbil ibadi wal ibad.
Alƙur'ani yana ƙara tabbatar da, yana takidi akan alaƙa ta rahama tsakanin, wato rahama da kuma tausayawa tsakanin Ubangijin bayi da kuma su bayin, wato tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da halittunsa. Haisu ya ƙul, inda Alƙur'ani yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a." Allah ta'ala yake cewa: "Ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim", ya ku bayina waɗanda suka yi ɓarna akan kawukansu, wato waɗanda suka doge cikin saɓo da kuma ɓarna suka cutar da kawukansu, "la taqnatu min rahmatillah", kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. "Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a", Allah ta'ala yana gafarta zunubai baki ɗaya. Allah ta'ala yake magana da bayinsa, yana cewa su dawo, Allah ta'ala mai rahama, kada su ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Saboda haka wannan shine kullum ana yin "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim" a cikin salloli. Saboda haka ana maimaita shi don a dasa wannan darasi a cikin zukatan wato musulmi, don su gane cewa Allah subhanahu wata'ala yana kiran dukkan bayi zuwa ga rahama domin ya gafarta musu. Hadhihi al-alaqatu nastahdiruha marratin yawmiyan idh naqulu ar-rahmanir rahim. Wannan alaƙa tsakanin Ubangiji da kuma bayi muna halarto da ita kowace rana a yayin da muke cewa ar-rahmanir rahim na cikin bismillah da kuma na cikin Fatiha. Linurabbiya anfusana tarbiyatan sahihatan fi alaqatina billah, domin wato saboda me muke maimaita, saboda me shari'a ta wajabtar mana mu maimaita ar-rahmanir rahim kullum sau da yawa a cikin sallah? Domin mu tarbiyyantar da kawukanmu tarbiyya mai kyau, tarbiyya ingantatta, fi alaƙatina billah, wajen alaƙar mu da Allah. Batun alaƙar mu da Allah, tunda muka fara karatun tafsirin nan, wannan al-mufassirul kabir Ayatullah al-Uzma al-Sheikh Makarim Shirazi a wannan littafin sana Al-Amsal ya maimaita wannan bayani sau da yawa. Alaƙatuna billah, alaƙar mu da Allah yana da matuƙar muhimmanci. Wa fi alaƙatina bi abna'i jinsina, har yanzu wannan yana koyar da mu yanda za mu yi tarbiyyan kanmu wajen kyautata alaƙanmu da ‘yan uwanmu a wajen jinsi. Me alaƙanmu tsakanin mutum da mutum, tsakanin mutum da Allah, tsakanin mutum da mutum. Wannan dangane da Ar-Rahmanir Rahim kenan. Sai kuma aya ta gaba, Maliki Yawmiddin, mamallakin ranan sakamako. Mamallakin ranan sakamako, wannan aya tana nuna mana arrakizatu saniya, wato al'imani bi yawmil qiyama. A cikin surar Fatiha, kamar yadda muka gabatar a ranar farko, an yi bahasi na farko ana faɗan girman Ubangiji, na biyu ana bayyana imani da ranar kiyama, na uku kuma ana addu'a. To wannan shine rakiza, wannan shine wato ginshiki na biyu a wannan sura ɗin, wanda kuma shine menene? Shine al-iman bi yawmil qiyama, imani da ranar kiyama. Hadhihi al-ayatu تلفت الأنظار إلى أصل هام آخر من أصول الإسلام، هو يوم القيامة. Ita wannan aya tana jawo hankula izuwa ga wani asali, wani tushe babba, wani ginshiki daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci, daga cikin ginshiƙan imani a addinin Musulunci. Wanne ne? Shine kuwa yawmul qiyama, ranar kiyama, inda ayan take cewa maliki yawmiddin, mamallakin ranan wato sakamako. Wa bidhalika yaktamilu mihwarul mabda'i wal ma'ad alladhi yu'tabaru asasa kulli islahin akhlaqiyyin wa ijtima'iyyin fi wujudil insan. Bayanin maliki yawmiddin, bayanin yawmul qiyama, ranar sakamako, wato ranar ƙarshe, ya cika ɓangarori guda biyu na mabda'u da kuma ma'ad. Mabda'u shine imani da Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, imani da Allah ubangijin talikai, Wahadaniyar Allah, sanin akwai Allah, sanin tauhidin Allah. Sannan kuma sai aka kawo maganan kuma maliki yawmiddin, ranar kiyama. Allah ne ya halicce mu, mabda kenan, za mu koma ga Allah, ma'ad kenan. Sai ya ce wannan allazi yutabar, wannan batu na fahimtar mabda da ma'ad, fahimtar min aina wa ila aina, fahimtar ina aka fito, ina aka dosa za a je, shi ɗin yana matsayin babban asasi ne ga dukkan wani kyautatawa, islahi, duk wani gyara akhlaqi, duk gyara wajen ɗabi'u da kuma wato halayyar ɗan adam. In kana son ɗan adam ya zamanto halayyarsa da ɗabi'unsa sun yi kyau, sun dace da ibadullah. Idan kana son almujtama, wato ijtima'i, in kana son almujtama, al'umma ta ɗan adam, a yi islah a cikinta, a gyara ta, ta dace da ɗan adamtaka, kar ta zamanto mujtama ta ɗan adam a zahiri, amma mujtama ta baha'im a baɗini. In ana son mujtama ta ɗan adam ta zamanto da gaske ta insaniya ce, ta bi ƙa'idojin kamala wanda zai kai mutane a matsayin su kai martabar insaniya, to lalle ana buƙatan wannan mabda da ma'ad. Malikiyatullah fi dhalika al-yawmi duna shakkin laysat milkiyatan itibariya. Aya ta ce maliki yawmiddin, mamallaki a ranar sakamako. To mamallaki a ranar sakamako, wannan mallaka ɗin da ake nufi malikiya, kasancewan Allah mamallaki ɗin, mallaka ce irin ta itibari ko ta haƙiƙi? Mallaka kala biyu ce, akwai milkiya itibariya, akwai milkiya haƙiƙiya. Mallaka ta haƙiƙa da kuma mallaka ta matsayin hukunci da kuma mallaka bisa wasu ƙa'idoji. Mallaka ta haƙiƙa ita ce mallakar da irin mallakar da Allah ta'ala ya yi wa bayinsa. Don Allah shi ya halicce su, shi ne rabbunsu, shi ne ilahinsu, shi ne mahaliccinsu, shi ne rabbu, ubangijinsu, wanda yake ba su komai da komai na rayuwarsu da kuma samun kamalansu, shi ne kuma ilahunsu, abun bautansu, shi ne wato maliku ɗinsu, ya mallake su mallaka haƙiƙiya. Amma mallaka milkiya itibariya, ita kuma mallakan abu ne wanda ana iya canja shi. Idan an ce wani shi ke mallakan gida kaza ko mai lamba kaza a layi kaza, idan wannan mutumin ya je sai da gidan, mallakan gidan ya tashi daga gare shi ya koma ga wanda ya saya. To kaga wannan mallaka din ba haƙiƙiya ba ce, itibariya ce. Itibari shine wanda ƙa'ida ko doka ko al'ada ko meye ya ba da, wato ya yarda cewa abun nan kaza ne, kayan nan na wani ne, sai wani dalili idan ya faru sai ya zama ba na wani ba ne, itibari kenan, ba haƙiƙi ba. Amma mallaka da Allah ya mallaki komai da komai da kuma mallakar da yake yi a ranar kiyama ɗin, mallaka ce haƙiƙiya. Malikiyatullah natijatu khaliqiyatihi wa rububiyyatihi. Mallakar da Allah ya yi wa dukkan abin da ya mallaka, ma'ana dukkan wato halittunsa, mallaka ce wanda sakamakon khaliqiyarsa, sakamakon shi ne khaliq wanda ya halicci abubuwan, sannan sakamakon shi ne rabbu, sakamakon rububiyarsa shi ne yake sa in an haifi jariri, Allah ta'ala cikin sifarsa ta rabbu sai ake sa jaririn nan akwai nonon da zai sha, Allah ya halitta a jikin mahaifiyarsa, ya dace da irin jikinsa har sai ya kai lokacin da zai ci abinci. Lokacin da zai ci abinci kuma ya yi haƙori, zai iya cin abinci a hankali a hankali, ƙasusuwansa ba su da ƙarfi har su yi ƙarfi, komai a hankali a hankali, kuma duk buƙatunsa yana samun su daidai da wannan shekarun nasa har ya kai iya ƙarfinsa. To duk wani yana ƙarƙashin rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala Shi malikiyarsa, mallakansa ga komai da komai har da ranar kiyama ɗin, duk yana ƙarƙashi kuma duk sakamakon cewa shi ne mahalicci, sakamakon cewa shi ne rabbu rububiyarsa. Fallazi khalaqal mawjudat wa ra'aha wa rabbaha wa afada alaiha alwujuda lahazatan bi lahazatin huwa almalikul haqiqiyyu lil mawjudat. Ai wannan wanda ya halicci ababen halitta, wanda ya halicci samammun abubuwa, wa ra'aha, kuma ya dinga wato kiwonsu, yana kiyaye su, duk abin da suke buƙata yana ba su, duk abin da yake musu illa yana kare musu, wa rabbaha, kuma ya musu tarbiyya, ya ba su abin da suke buƙata. Ba tarbiyya ta mutum a koya masa ɗabi'un ƙwarai, a koya masa karatu da sauransu, a wannan ma tarbiyya ne, amma dai bi ma'ana am, duk abin da abu yake buƙata ya kai ga kamalarsa, ba shi wannan abun shine tarbiyya. Wa rabbaha wa afada alaiha, kuma ya bata alwujud, ya bata samuwa. Samuwan ma tukun Allah ta'ala ne ya ba waɗannan halittun lahazatan bi lahazatin. Ita samuwa ba wai an ba da ita an gama ba, kullum yana Allah ta'ala yana cikin ba mu samuwa sai ran da ya ɗauki rayukanmu. Wannan shine almalikul haqiqiyyu lil mawjudat. Saboda haka maliki yawmiddin ɗin nan za mu fahimci mallaka ta haƙiƙa wanda Allah ta'ala yake da ita ga dukkan mawjudat, halittunsa, har kuma a ranar kiyama. Wannan shine malik yawmiddin wanda ya kamata a fahimce shi da kyau. Wa qad yas'alu sa'il fa yaqul, ana iya tambaya, mutum zai ce, a'a, to yanzu an kawo sifa an ce maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, bainama huwa malikul kauni kullahu. Allah ta'ala malikul kauni kullahu, shine mahalicci, shine mamallakin dukkan kaunu gaba ɗaya, duniya da lahira da sama da ƙasa da taurari da duniyoyi baki ɗayansu, duk kaunu. A masana ilimin taurari da kuma abin nan sararin samaniya, ai suna cewa rana tana da manzumar shamsiya, rana da kuma dukkan duniyoyin da suke kewaye rana, su kansu akwai ranan naki suna da yawa, su ma suna ta kewayawa gaba ɗaya. Su ɗin ma akwai layin da suke tafiya fanni fanni fanni, har ɗan adam ba zai iya tuna irin yawan abun ba, nisan tsakaninsu, girman abun, ɗan adam kansa sai ya yi ciwo ba zai gane ba. Allah shi ne mahalicci, shi ne mamallakin duk wannan kaunin. Kuma yaya aya za ta ce malik yawmiddin, shi ne mamallakin ranar sakamako? Wal jawabu, amsa a nan shine anna Allaha malikun li alami dunya wal akhirah. Allah shine mamallakin duniya da lahira. Lakinna malikiyatahu li yawmil qiyamati abraz wa azhar. Amma sifar malikiya ɗinsa a ranar kiyama ta fi bayyana ga su bayi. Ai a nan duniya mutum yana iya mancewa ba mutum idan bai san Allah ba ma a nan duniya, ai bai san ma da cewa Allah ne mamallakin wani abu ba. Akwai ai masu juhudi suka ce ba Allah din ma gaba ɗaya, amma in an je ranar kiyama za su gane cewa Allah ta'ala shi ke mallakan komai da komai. لأن الارتباطات المادية والملكيات الاعتبارية تتلاشى كلها في ذلك اليوم. Domin kuwa duk wasu irtibata, duk dangantaka almadiya, duk wata alaƙa ta madda, arzikin duniya, rayuwar duniya, duk wani abu wanda ba wai ruhin mutum ba, ba kuma ana tunanin Allah subhanahu wata'ala ba, ana tunanin abun duniya, duk waɗansu milkiya, duk mallaka itibariya irin wanda muka ba da misali, mutum yanzu shi ke mallakan gari kaza ma saboda shi sarki ne misali, shi ke mallakan ƙasa kaza. Zamanin da ƙasa gaba ɗaya ma sarki yana mallaka sai abin da ya yi. Duk waɗannan a ranar ƙiyama babu su, duk za su ƙare a wannan ranar ƙiyama. Saboda haka dukkan mulki, komai da komai, da wanda da ya sani da wanda bai sani ba, a fili mulki ya zamanto na Allah. Hatta shafa'a, kai hatta ma ceto. Akwai ceto ko ba ceto? Akwai ceto ranar kiyama. Akwai ayoyin ceto da yawan gaske. Ceto yana nan, manzo Allah zai ceto, Ahlul Bait alaihi salatu wassalam za su yi ceto, Qur'ani zai ceto, malamai za su yi ceto, mu'mine za su yi ceto, abubuwa Akwai ceto da sharuɗansa, amma hatta ceton, ash-shafa'a la tatimmu yawma idhin illa bi amrillah. Ceton kansa sai da umarnin Allah zai faru. Babu wani abun da za a iya motsawa kowane iri ta kowace fuska a ranar kiyama sai da izinin Allah. Na'am, a duniyan ma haka ne, amma ɗan adam a duniya ya ga dama sai ya saba wa Allah. To a lahira babu wani abu kowane iri da za a iya yin sa, komai a ƙarƙashin mulkin Allah yake da ikon Allah, sai da izininsa. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Ranan da la tamliku nafsun li nafsin, rai bai mallaki, ba zai mallaki wani abu ga wani ran ba, rai ba zai iya taimakawa wani rai ba. Shine ceto. Ceto shine rai ya taimakawa wani. To a wannan rana rai ba zai iya taimakawa wani rai ba. Wal amru, duk al'amari, yawma izin, a wannan rana, lillah, na Allah ne. Saboda haka ceto, a ayoyin da suka yi maganar ceto sun zo sun ce akwai ceto bi iznillah, sai da izinin Allah. Saboda haka wa bi ta'birin akhar, qad yusari'u al-insanu fi hadhihi ad-dunya li musa'adati insanin akhar wa yudafi'u anhu bi lisanihi wa yahmihi bi amwalihi wa yansuruhu bi qudratihi. A nan duniya ɗan adam yana iya zabura ya taimaka wa wani ɗan adam ɗin daban idan wani abu ya same shi. Zai iya taimaka masa da matsayinsa, zai iya taimaka masa da dukiyarsa, zai iya sa baki a taimaka masa, akwai hanyoyi da yawa da zai iya taimaka wa mutum. Amma a ranar kiyama, lakin hadhihi al-alwan min al-musa'adat ghairu mawjudatin fi dhalika al-yawm. Irin waɗannan al-musa'adat, taimakon juna, babu su a ranar kiyama. Ma'ana ne aya ta zo. To idan mun koma kan ainihin ma'anan yawmuddin ɗin da kansa, amma sababu tasmiyati hadha al-yawm bi yawmiddin, me yasa aka kira ranar kiyama yawmuddin? Mene addin ɗin? Addin huwa aljaza. Ya ranan kiyama rana ce da ake ba da sakamako. Fali anna yawmal qiyamati yawmul jaza, domin kuwa ranan kiyama rana ce ta sakamako. Wa dinu fil lugha aljaza. Addini a wajen lugha, in an ce addin, ana nufin sakamako. Shi ma addini ana ce masa addini saboda za a ba mutum sakamakon aikin da ya yi. Wal jaza'u abrazu mazahiril qiyama. Ana kiran ranar kiyama yawmuddin domin aljaza, sakamako din, shine mafi bayyana, shine babba mafi bayyana a cikin abubuwa da za su faru a ranar kiyama. Fa fi zalika al-yawmi tukshafu sara'ir. A wannan rana za a bayyana ababen da suke ɓoye. Duk abin da yake ɓoye a ranar kiyama zai bayyana. Wa yuhasabun nas, kuma za a yi wa mutane hisabi, amma fa'aluhu bidiqqa. Za a yi wa mutane hisabi akan abin da suka aikata bidiqqa, filla filla. Wannan abun tsoro ne. Filla filla, ɗaya bayan ɗaya za a yi wa mutane hisabi. Wa yara kullu fardin jaza'a ma amilahu salihan am talihan. Kowane mutum ɗaya zai ga sakamakon abin da ya aikata. Salihan ne, aiki mai kyau nagari yayi, zai ga sakamakonsa. Talihan, aiki na banza yayi mummuna, zai ga sakamakonsa. Wa fi hadisin an al-Imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alaihi salatu wassalam, a hadisin da aka ruwaito daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, yana cewa yawmuddini huwa yawmul hisab. Ranan, wato yawmuddini, ranan sakamako ɗin nan, addinu huwa yawmul hisab, shine ranan hisabi. Ranan hisabi shine yawmuddin. Saboda abin da yasa a ranan hisabi ɗin, a ranan kiyama ɗin, za a zo a yi hisabi a ba da jaza, tunda addinu ma'anansa jaza, to ai sai an yi hisabi sannan a ba da sakamako. Saboda haka Imamu Sadiq sai ya ce ai yawmuddini, ranan sakamako, yawmul addin shine yawmul hisab, shine ranan hisabi. Wannan shine ma'anan yawmuddin.
Saboda mun karanta muka ce Malik Yawmiddin, to Yawmuddin shine yawmul jaza. Al-imanu bi yawmil qiyamati bi tilkal mahkamati al-ilahiyyati al-kubra allati yaqda'u fiha kullu shay'in lil ihsa'i daqiq lahu al-atharu al-kabir fi dabt al-insani amama az-zallat. Imani da ranan kiyama da kuma wannan kotu, al-mahkama al-ilahiyya, gagarumin kotu na Allah, wanda a wannan rana ɗin nan za a binciki dukkan al'amura, bincike kuma filla-filla, ba za a bar ko kaɗan ba. Littafin da kowa, abin nan, littafin kowane mutum, la yughadiru saghiratin wala kabiratin illa ahsaha. Littafin kowane mutum, littafi mai rubuta ayyukan mutum, baya barin kabiratin wala sagiratin, baya barin babba, baya barin ƙarami, illa ahsaha, sai ya ƙididdige, ya ƙididdige, ya kiyaye, yana nan a cikin littafin. To haka nan za a zo a yi ihsa'i, a zo a yi a ƙididdige biddiƙa. Wannan imani da wannan rana, mutum ya yadda ya sani cewa akwai ranan da za a koma ga Allah, kuma za a je a gurfana gaban kotun Ubangiji. Wannan lahu al'asarul kabir, yana da tasiri mai girma fi dabtal insani amama zallat, wajen yi wa mutum linzami, wajen daidaita wato abin nan halayen mutum amama zallat, wato yayin da zamiya ta tinkari mutum. In akwai nau'o'in zamiya da mutum zai kauce wa shari'a, ya kauce wa daidai, tunawa da ranan hisabi, mutum zai gurfana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, imani da wannan zai taimaka wa mutum sosai wajen ya mai da hankali wajen zamiya, inda zai zame ya bar tafarkin Allah ya sabo. Wa wiqayatihi fi suquti min as-suquti fil munhadirat, zai taimaka masa ya zama wiqaya, ya masa rigakafi, ya tare shi, ya masa allurar rigakafin da ba zai tafi inda zai zame ba, wato ya gangara ya fada mummunan tafarki. Wa ahadu asbabi qudrati salati ala nahyi anil fahsha'i wal munkar huwa annaha tudhakkiru al insana bil mabda'i al mutalli'i ala harakatihi wa sakanatihi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa sallah take da ƙarfin take iya hana mutum anil fahsha'i, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hanawa daga alfasha da munkari. In mutum yana yin sallah, to sallah tana hana shi yin alfasha, sallah tana hana shi yin munkari. In bata hana shi ba, to tamkar bai yi sallah ba. Ya yi sallah wajen, ba za a ce wani rana kaza bai yi sallah ba, amma kuma sallan ta karbu, to shine alaman tambaya. Sallah tana iya taimakawa mutum wajen ya kaucewa alfasha da munkari, saboda annaha tuzakkiru al-insana bil mabda, tana tunatar da mutum da inda ya fito, tana tunatar da mutum wato da Allah subhanahu wa ta'ala. Don idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, to ta tunatar da mutum Allah, ta tunatar da mutum kuma mahakamatul adli al-ilahi, ta tunatar da mutum kotun Allah inda za a yi adalcin Ubangiji. Wannan shine dangane da wato maliki yawmiddin da irin tasirin wannan aya wajen tarbiyyar mutum da kuma wajen tabbatar da shi akan tafarki inda zai kaucewa alfahasha wal munkar. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Wannan hanya ce ta tarbiyya. Sai kuma bari mu ji irin yadda su ahlu baitul ismati wat tahara suka ɗauki al'amarin sallah. Ruwiya an Ali ibn al-Husayn as-Sajjad, an rawaito daga Imamu Zainul Abidin wa Sayyidi Sajidin, Imamu Sajjad kenan, Ali ibn al-Husayn alaihi salatu wassalam, an rawaito daga gare shi annahu kana idza qara'a maliki yawmiddin, shi ya kasance idan ya karanta wannan aya maliki yawmiddin yukarriruha hatta yakada an yamut.
In ya zo, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, sai ya ta malik yawmiddin, malik yawmiddin, ya dinga maimaitawa sai ya kusa kai ka ce zai mutu. Don tasirin yana tunanin mahakama ilahiyya, yana tunanin gurfanan kowa da kowa a gaban Allah, saboda tsoro, saboda sanin girman yawmuddin ɗin, ran da Allah zai tambayi bayinsa. Wannan abu abun tsoro ne wajen su bayin Allah masu girma. Shi ya sa ma shi Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam ya kasance, kana al-Imamu Ali ibn al-Husayn as-Sajjad alaihi salam iza tawadda lis-salat, idan yayi alwala saboda yi sallah, ya tashi zai alwala zai yi sallah, wa akhadahu fi ad-dukhul fiha, wa akhadha fi ad-dukhul fiha, idan yayi alwala, iza tawadda lis-salati wa akhadha fi ad-dukhul fiha, yayi alwala sai ya fara shiga sallah. In mutum ya alwala sai ya yi mai kuma Allahu akbar, Allahu akbar, sai ta da abin nan, sai ya iqama. In ya fara shiga sallah, isfarra wajhuhu, fiskansa sai ya koma fatsi-fatsi. Su farar fata idan suka tsorita, suka firgita, fiskansu sai ya koma fari. Idan suna cikin annashuwa, fiskansu zai yi, wato jan fiskansu, za a ga fiskansu lafiya kalau. Su akwai tasiri, in mutum ya ji kunya akwai abin da ake gani a kumatunsa, inda farin mutum ne. Isfarra shi ne ya zama fatsi-fatsi, yadda ka san jinin zai janye saboda tsoro. Jinin da ke cikin fatansa, ƙarƙashin fatansa zai janye. Isfarra wajhuhu, wannan alama ne na tsoro. Wa taghayyara launuhu, kuma launin jikinsa, launin fiskansa sai ya canza. Shi koyaushe zai alwala haka ne. Faƙila lahu marratan fi zalik. Kaga tunda aka ce marratan fi zalik, dama shi haka yake kullum. Faƙila lahu, sai aka ce da shi marratan, wata rankan sai aka ce da shi fi zalika, dangane da haka sai aka ce da shi, me yasa idan ka zo yin alwala kaza yake faruwa, fuskanka yake canjawa? Faƙal, sai ya ce, inni uridu alwuqufa bayna yaday malikin azim. Abin da yasa wannan abu yake samu na shine, ni na yi niyya ina son ne in tsaya gaban sarki mai girma, Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa gaba ɗaya nake rikicewa, gaba ɗaya ma'ana hankali na nake samun tashi hankali da tsoro, tashi hankali na tsoro. Wannan an kawo shi a cikin Da'a'imul Islam. Har yanzu dangane da tsoron Allah, dangane da tasirin wato tsoron Allah a cikin sallah, za mu karanci wato riwaya dangane da tsoron Allah na Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, wanda ita alaiha salatu wassalam sallanta irin sallan manzon Allah, ita ibadanta irin ibadan manzon Allah, kullum tana cikin ibada, har ma ana tausaya mata irin yadda ake tausaya manzon Allah wajen yawan ibada, alaiha salatu wassalam. Kanat Fatimatu alaiha salam tanhaju fi salati. Ita alaiha salatu wassalam ta kasance a cikin sallah, wato takan tanhaju shine mutum ya tsorita ko ya gaji har numfashinsa ya yi ta kamewa. Idan mutum ya taho a guje, in gudun ya yi yawa, zai yana numfashi da ƙyar. Idan mutum ya tsorita, zai yi numfashi da ƙyar, shi ne tanhaju. A wannan ita haka take. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi da kansa ya sifanta ita wannan ƴa tasa mai girma, yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma yaqa'u min az-zulmi ala ahli baitihi. Yace ita, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani dangane da irin wahala da ahli baitinsa suka sha. A cikin magana mai tsawo sai ya ce, amma ibnati Fatima, Yace amma ita ƴata Fatima Az-Zahra alaiha salatu wassalam, fa innaha sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Sani cewa ita ce shugabar matan talikai baki ɗaya, daga na farko har zuwa na ƙarshe. Inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Maryam kenan, mahaifiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ko kuma ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Ita ce Allah ta'ala ya ce inna Allah astafaki, Allah ta'ala ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, wastafaki, ya zaɓe ki, ala nisa'il alamin, akan matan talikai. Sai aka yi tambaya aka ce to ita sayyidatu nisa'il alamin Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, gashi an ce Maryam alaiha salam ita ma sayyidatu nisa'i al'alamin. Sai aka yi bayanin cewa wancan fi alamiha, a duniyanta, amma sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin, na farko da ƙarshe, ita ce Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Manzo Allah sai yake cewa mata qamat fi mihrabiha, duk sanda Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam ta miƙe tsaye fi mihrabiha, a wajen sallanta, baina yadai rabbiha jalla jalaluhu, ta miƙe tsaye gaban ubangijinta mai girma da ɗaukaka, zahara nuruha li mala'ikati sama, haskenta sai ya bayyana wa mala'ikun sama. Mala'iku sai su ga wani haske daga can ɗakinta, daga mihrabinta, kama ya zaharu nurul kawakibi li ahli al-ard, kamar yadda hasken taurari yake bayyana wa mutanen ƙasa. Mu nan muna kan doron ƙasa, hasken taurari yana bayyana gare mu, mu ga can hasken tauraro. To haka mala'iku za su ga can hasken Nana Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam in ta miƙe tana bauta Allah. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla li mala'ikatihi, Allah ta'ala sai ya gaya wa mala'ikunsa, ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, unzuru ila amati Fatima, ku dubi baiwata Fatima, sayyidati ima'i, shugabar dukkan bayina mata, qa'imatun baina yadayya, ga ta can tana tsaye a gabana. Baina yadallah, baina yadillah, wato mutum ko ina yake yana baina yadallah, ko ina yake babu inda ya boyu ga Allah. Saboda haka Allah ta'ala shi duk inda ka tsaya kana bauta masa baina yadallah ne, tsakanin, wato a gaban Allah. Tarta'idu fara'isuha min khifati, tsoro ya firgita ta saboda jin tsoro na, ta firgita saboda jin tsoro na. Firgita a nan yana nufin har jikin mutum yana karkarwa saboda tsoro. Waqad aqbalat bi qalbiha ala ibadati, alhali kuma gashi ta riga ta fuskanto da zuciyarta, ta iqbali ala ibadati, ta fuskanci ibadata. Ushhidukum anni qad ammantu shi'ataha minan nar. Ushhidukum, ina shaidar da ku, ku shaida, anni ni qad ammantu, na amintar da shi'ataha, shi'arta, duk wanda suka yarda da ita suke binta, minan nar, daga wuta. Wannan yana daga cikin falaloli da girma da khususiyya da Allah ta'ala baiwa Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Kuma mun ji abin da Imamu Sajjad yadda yake idan zai yi sallah, mun ji abin da Imamu Sajjad yake yi. Haka Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam wajen alaƙansu da Ubangiji. Mu kuma muna da koyi a gare su, su abun koyi ne a gare mu. Idan haka suke yin sallah, to mu ya muke yin sallah? Idan sun karanta Maliki Yawmiddin, gaba ɗaya jikinsa na rawa, to mu kuma in mun karanta Maliki Yawmiddin yaya muke? Wannan shine abin da ya kamata mu yi ƙoƙari, wannan shine abin da ya kamata mu ɗauki darasi dangane da wannan aya Maliki Yawmiddin kenan. Aya ta gaba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kai kaɗai ya Allah muke nema, daga gare ka kai kaɗai muke neman taimako.
Menene wato al-isti'ana, neman taimako ga Allah wahdahu, shi kaɗai? Taqaddumul maf'uli ala al-fa'ili yufidu al-hasr kama yadhkuru ashabul lugha. Malaman lugha, malaman balaga suna cewa idan maf'uli ya gabaci fa'ili, mun ce iyyaka, iyyaka shine maf'uli. Na'budu, muna bautawa, muke bautawa Allah muke bautawa. Saboda haka shine abun nan, shine maf'uli. Iyyaka na'budu, gare ka kaɗai muke bautawa. Sanda muka faɗi maf'ulin, sannan muka kawo fa'ilin. In haka ya faru, suka ce ai hasr ne, keɓancewa ne. Shikenan, in ka ce na'budu iyyaka ko na'buduka, muna bauta maka, to baka ce baka bauta wani ba, ka dai ce kana bauta wa Allah. Idan muka ce muna bauta maka ya Allah, muna neman taimako a gare ka ya Allah, ba mu ce ba mu bauta kowa sai Allah ba, ba mu ce ba mu neman taimakon kowa sai Allah ba. Amma idan muka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa ya Allah, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakonka ya Allah. Saboda haka wannan shine sigar da wato abin nan ayat ta zo, kuma tana nuna al-isti'ana, neman taimako ga Allah shi kaɗai. Nahnu naqulu iyyaka na'budu, fa inna hadhihi al-jumla yushammu minha ra'ihatul istiqlaliyya. Yayin da muka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, kai ka ce akwai alaman cewa mu ɗin nan mun gwada cewa kalman mu, maganan mu kaman akwai istiqlali. Istiqlali shine mu da kanmu ba tare da taimakon kowa ba, mu mun bugi ƙirji mun ce Allah mu kai kaɗai muke bautawa. Amma saboda haka lizalika nutbi'uha mubasharatan bi ibarati. Saboda haka sai muke biyo da bayan mun ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, maza maza ba tare da wani abu ba sai mu ce iyyaka nasta'inu, amma fa kai kaɗai muke neman taimakonka. Kenan sai da taimakonka ne za mu iya bauta maka kai kaɗai ɗin. Wayannan duka nuqat ne muhimmai wanda shi malam ya kawo saboda binciken wannan aya ɗin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aya ta biyar kenan a cikin Alhamdu, tana koyar da mu abubuwa da yawa. Fi hadhihi al-ayati yataghayyaru lawnu as-surati idh yabda'u fiha du'a'u al-'abdi li rabbih wat tadarru'u ilayhi. A ayoyin baya, bawa yana magana da Ubangiji, yana sifanta Ubangiji da sifofi na girma, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har zuwa maliki yawmiddin. To yayin da ka ce iyyaka na'budu, to maganan sai ta juya, sai ta koma cewa bawa yanzu yana bayyana cewa Allah kaɗai yake bautawa. Ya sifanta Allah, ya yaba Allah, ya yi hamdu, ya yi sana'i, ya yi komi. To yanzu ya juya yana cewa ya Allah, ibada muke kuma gare ka kai kaɗai. Sai ya koma yana kuma tadarru'i, don yana cewa tadarru'i shine mutum ya kankan da kai yana nema bani. To yana cewa iyyaka nasta'inu, muna neman taimako. Al-ayatu sabiqatu darat hawla hamdillahi wa sana'i alaihi wal iqrari bil imani wal i'tirafi bi yawmil qiyamah. Ayoyin da suka gabata sun yi bayani ne akan yabo ga Allah da kuma godiya gare shi, da iqrari da imani, Allah mun yi imani da kai, da kuma itirafi, iqrari da imani da ranar kiyama. Wa fi hadhihi al-aya yastash'iru al-insan. A wannan aya kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mai karanta ta musamman a cikin sallah yanzu ya fara ji a jikinsa, ya fara ji. Ba da me? Ba da rusuki asasil aqidati wa ma'rifatillah fi nafsi. Bayan da aqida ta kafu, ya bayyana cewa Allah yake bautawa, ma'ana ya bayyana cewa ya yarda da Allah, ya bayyana cewa imani da ranan wato lahira, duk wannan sun kafu, aqida ta tabbata. To yanzu yastash'irul insan hudurahu bayna yaday Allah, Ya fara jin yanzu shi yana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yukhatibuhu wa yunajih, yana magana da Allah, yana munajati da Allah. Dama an ce idan kana son Allah ma magana, ka karanta Alƙur'ani. Idan kana son ka yi magana da Allah, ka yi addu'a. To, Suratul Hamdi ai Ƙur'ani ne. Kenan Allah yana ma magana? Eh, Allah yana ma magana. Amma kuma kana magana da Allah. Saboda abin da ya sa a farko mun karanta cewa sura ta Fatiha tsarin ta magana ce da bawan ne ke yi da Allah. Allah ta'ala ya koya masa yadda zai yi magana da Allah. Saboda haka yanzu surar, in mutum ya iso iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanzu ya iso inda yake magana da Ubangiji, yake munajati kuma da Ubangiji. Ya tahaddasu ilaihi awwalan an ta'abbudihi, da farko yana cewa, "Ya Allah, ni bawanka ne, ya Allah, ina bauta maka, ya Allah, kai kaɗai nake bautawa." Thumma yastamiddu al-auna minhu wahdahu duna siwa. Bayan haka kuma yastamiddu al-auna, yana neman taimako daga wajen Allah, wahdahu, shi kaɗai, duna siwa, banda wani Allah. Yana neman taimako saboda ya ce, "Iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako a gare ka." Abin da ake nufi, indama tata'ammaqu mafahimul ayati sabiqati fi wujudil insan, a yayin da ma'anoni na ayoyin farko suka kafu, suka sami gindin zama a samuwar ɗan adam, a zuciyar ɗan adam, a cikin ruhinsa, a gaba ɗaya cikin hankalinsa, ya fahimci alhamdulillahi rabbil alamin, ya fahimci arrahmanir rahim, ga rahamar Allah, ga jinƙansa, malik yawmiddin. To a yayin da ya sami waɗannan suka kafu, wa tatanawwaru ruhuhu bi nuri rabbil alamin, sannan kuma ruhinsa ya haskaka da hasken ubangijin talikai. Wa yudriku rahmatallahi al'ammata wal khassa, sannan kuma ya riski, ma'ana ya fahimci rahaman Allah al'amma, gamammiya, wal khassa, da kuma keɓantacciya, ar-rahman da kuma ar-rahim kenan. Wa malikiyatahu li yawmil jaza, har yanzu ya gane, ya riski, ya fahimci malikiyar Allah, cewa Allah shine mai iko akan komai da komai na ranar, wato yawmul jaza, shine mai iko akan komai ko a duniya ko a lahira. Amma kai tsaye sura tana maganan yawmul jaza, wato ranar sakamako. Yaktamilul insan fi janibihil aqaidi. A daidai wannan lokaci kai ka ce mutum ya sami kamala a ɓangaren sa na aƙida, ya riga ya sami kamala, ya san waye Allah, ya ma'ana ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da rahamar Allah, ya yi imani da ranar kiyama. To a ɓangaren aƙida to yanzu kamar ya sami kamala. Wa hadhihi al-aqidatu at-tauhidiyyatu al-amiqa, wannan aƙida ta tauhidi, kaɗaita Allah, al-amiqa, mai zurfi, saboda mutum, yayin da mutum ya san Allah shine Rabbul Alamin, Allah shine Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine Malik Yawmiddin, ya san wannan aƙida ta yi zurfi a zuciyarsa, zatu ata'in ya tamassalu awwalan, yayin da ya san, ya kai matsayin sanin wannan aƙida mai zurfi, to aƙidan nan za ta ba shi me fi tarbiyatul insan al-abdul khalis lillah, za ta kai shi ga matsayin tarbiyyan ɗan adam. Shi ɗin zai sami tarbiyya na matsayin bawa khalis, wanda shi ɗin nan yake aiki, yake imani, yake aƙida khalisan liwajhillah, saboda Allah subhanahu wata'ala, babu gauraye, babu komai. Al-mutaharrir min al-ubudiyyati lil alihati al-khashabiyyati wal bashariyyati wash shahawiyyati. Zai zamanto al-mutaharrir, zai zamanto yanzu ya kuɓuta, ya tsira, wato ya ‘yantu. Almutaharrir ya ‘yantu daga bauta wa dukkan wasu alloli, allolin sassaƙa ne na itace, khashabiyya, allolin bashariya ne, akwai masu bauta mutane, akwai masu bauta wa alloli wanda suka sassaƙa gumaka, ko kuma shahawiyya, wannan watakila shi ne ba mafi muhimmanci dangane da mu, ko kuma Allah ne na sha'awanka.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin kaga wanda ya riƙi ubangijinsa, Allahnsa, a matsayin wato hawahu, son zuciyarsa? To wannan shine na uku ɗin. A wannan lokaci mutum zai zama mutaharrir, ya kuɓuta daga waɗannan bautawa kowane irin nau'in aliha. Wa yatajalla saniyan, sannan zai sake bayyana fil istimdadi min zatillahi tabaraka wa ta'ala, zai zanto yana neman istimdad, wato yana neman imdad, yana neman kawo ɗauki da kuma ƙari na daga me? Daga zatin Allah. Zai nemi ƙarin imani da ƙarin tabbata kan ibada da ƙarin tabbata kan addini. Waɗannan abubuwa ne waɗanda waɗannan ayoyi suke koya mana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma a can baya, ko jiya ko shekaran jiya, mun karanta yayin da aka kawo rabe-raben ita Fatiha ɗin, aka kawo inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a hadisul qudsi, idan bawa na ce alhamdulillahi rabbil alamin, zan ce masa kaza, har muka zo inda idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce masa eh, lalle ni kaɗai kake bautawa. Amma waye zai sami shaidan Allah ya ce eh, lalle shi kaɗai wato mutum yake bautawa? Wannan sai wanda ya kai muƙami na ibada khalisa liwajhillah. Mun gani a cikin ibadan Ahal Bait, mun sami misalai guda biyu na Imam Sajjad da kuma Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam. Mun ji irin ibadansu. Mu ibadan mu haka yake? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inun mu haka yake? To bai dai kai nasu ba, amma a wani mataki yake? Kafin mu kai matakin da za mu sami lalle iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, a amsa mana a ce eh, lalle ba wannan ni kadai yake bautawa, akwai matakai da yawan gaske, akwai matakai da yawan gaske. Shi kansa wannan daga cikin aliha na shahawiyya din, bin son zuciya yana cikin abubuwan da suke hana mutum ibada khalisa. Mutum yana iya yin ibada, ya bauta Allah daga Allahu akbar, Allahu akbar, har ya ce assalamu alaikum, ya gama gaba ɗaya kaf, ya yi addu'a, ya yi sallah, amma ba abin da ya karɓu a cikinta, saboda babu abin da ake karɓa a sallah sai iya ɓangaren da mutum ya yi yana da tawajjuhi ga Allah subhanahu wata'ala, iya wanda ake karɓa kenan. Saboda haka za mu mai da hankali sosai dangane da wannan sura mai girma. Muna ɗaukar lokaci a kanta, amma tun da shimfiɗa ce, insha Allah babu laifi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya ta 5. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa waɗanda za su bauta masa suna karanta Fatiha, in sun zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da gaske su zamanto babu wani sauran aliha, babu wani sauran wa'in sauran abubuwan bauta a zukatansu. Allah ta'ala ya ɗebe mana dukkan wani nau'i wanda za a bauta son zuciya, wanda zai zamanto shine gita'i wanda yake rufe zukata, ya hana su fahimtar haƙiƙanin insaniya, haƙiƙanin addini. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya fahimtar da mu ma'anan Fatiha. Allah ta'ala ya mana arzikin ibada, irin ibadan da Allah ta'ala zai karɓa, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-hudatil mahdiyyin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.